Wannan shine irin kuɗin da muke samu a wannan game na Block Booster. Idan ka biyo ni step by step a wannan bidiyo, kai ma zan nuna maka hanyar da zaka bi ka fara samun irin wannan kuɗin ko ma sama da haka a wannan game na Block Booster. Wannan game na taɓa kawo mana makamancin sa a baya, so ka sani cewa idan har ka yi amfani da wannan game ɗin a baya, yanzu kuma kana so ka yi amfani da wannan sabon, dole ka bambanta bayanan. In ba haka ba, za ka fuskanci matsaloli sosai. Misali, idan ka yi rijista da email ko kuma number ko Facebook, ka yi login, so ka sani cewa a wannan sabon dole ka samu sabon bayanai ka yi amfani da shi. Haka ma idan ka ji za ka yi withdraw, dole ka yi amfani da sabon bayanai domin ka abin nan. Idan ka biyo ni step by step a wannan bidiyo, zan nuna maka hanyar da ake bi a saka sabbin bayanai ta yadda ba za su gane ba. Sannan kuma idan ya kasance kai new users ne, ka tsaya kasance da ni step by step domin ka ga yadda kai ma za ka samu ka fara samun kuɗi a cikin sa. Amma kafin mu je katse da bidiyon, idan ya kasance na farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo idan da maka share zuwa ga yan uwa abokai suka nisa amfana. Idan ka haka, da lokacin da samun bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. So da farko akwai link na ajiye maka a description na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu link na Telegram da kuma WhatsApp. Link Uzairu TV 1 a description ko kuma a wurin comment. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu link Uzairu TV 1 na register da kuma link na WhatsApp. Misali, idan a Telegram ne, zai kawo ka cikin wannan post din. Idan ya kawo ka cikin wannan post din, kawai zaka click akan wannan link ɗin nan, wajen play ɗin nan. Zaka click akan wannan link din, zai kai ka Play Store, sai ka je ka install na application na Block Booster. Idan kuma a WhatsApp ne, kai tsaye zaka join na group din. Idan kai join, zan ajiye maka link wanda zaka samu ka sauke wannan application din, sai ka fara amfani da shi. So bayan ka sauke application din, misali za ka yi sign up da Google ko kuma da number ko kuma da Facebook. Kar ka danna quick login, kar ka saki ka danna quick login domin za ka rasa bonus din da ake samu. Ka yi amfani da Google ɗin ko da Facebook ko kuma da number, sai ka yi login kawai. So misali, idan ya kawo ka nan gurin, a nan gurin za ku ga ana yin game ne ana samun kuɗi. Amma kafin ka yi game na, akwai buƙatuwar kai face verification, domin shine ma jigo. Ko da kai aiki a ciki, idan baka yi wannan face verification din ba, so ba za ka iya cire kuɗi a cikinsa ba. So bari a nuna mana da ake face verification din. Misali, hanya ta face verification, za ka iya dannawa akan wannan alama ta wallet din naka. Misali, idan ka kai limit din withdraw, dole sai kai wannan face verification din. Sannan kuma ka sani cewa idan ka taɓa yin face verification a Jimgala, so a wannan abin da za ka yi, kada ka yi amfani da fuskar ka, ka nemi wani abokin ka haka sai ya maka wannan face verification din. So misali, zan zo in danna akan ko na ga danna wannan alamun alamar wallet din, ko kuma in danna alamar wannan profile din kamar haka. So bayan na danna akan misali alamar profile din kamar haka, sai in danna akan my profile kamar haka. Idan ka danna akan my profile kamar haka, zaka yi kasan nan, zaka zo ka danna akan inda aka ce account. Idan ka danna akan account kamar haka, so ga wani guri inda aka ce Google, zaka zo ka danna akan Google kamar haka. Idan ka danna akan Google kamar haka, idan ka danna akan Google, zai buƙaci ka sa email naka, ko kuma kai tsaye zai buƙaci ka abin nan kai face verification ta nan gurin. Wani zubin kuma zaka danna akan email ɗin nan ko kuma login device ɗin nan. So duk babu yadda ba ta kasance, duk ka tabbatar ka cika wannan, su ne masu matuƙar muhimmanci. Ka tabbatar ka cika su, ka sa email naka, kai waye, ka ɗau wannan face verification a ciki. Bayan ka gama da face verification, misali zaka dawo back kamar haka. Idan ka dawo back kamar haka, zaka dawo gurin da ake buga game kenan, misali a ɓangaren home kenan. So bara mu dawo home. Bayan ka dawo home, kamar yadda kuke gani a nan gurin, za ka ga sun baka wani coins a nan sama na bonus a yayin da kai register kenan. A nan gurin kuma za ka ga ɓangaren wallet, shine wanda za a baka dama ka withdraw. Wannan shine wannan coins da kuke gani a nan gurin. Shi ba za ka iya cire shi ba, amma shi wannan za ka iya ka cire shi. Wannan shine a gems, za ka iya ka cire, amma shi wannan coins din ana amfani da shi ne wajen kyauta. So idan ka tura kyauta, misali idan ka tura ma wani kyauta, shi kuma zai cire shi ne a matsayin tsabar kuɗi, irin gems ɗin nan, idan ka ma wani kyauta da shi kenan. So a nan gurin kuma za ku ga gashi nan a wurin game ɗin nan. Misali, a wurin game ɗin za ku ga gashi nan ana buga game ana samun kuɗi. Za su baka wani coins gurin, kamar da wurin gashi nan ina da wasu coins na tara a nan gurin. Gashi nan ana buƙatar ga abin da ake buƙata ka yi a nan gurin. So a nan gurin za ku ga wajen times 4 ɗin nan. Misali, idan kai users ne, zai iya nuna maka times 2, ko kuma ya ce a nuna maka 0.02 ko kuma 0.08. Misali, idan ya nuna maka times 2, misali kasancewa dan fara yin aiki ne a ciki, za ku ga na kuma times 4. So misali, times 4 din abin da yake nufi, idan na yi wasa a nan gurin, misali suka ce idan na goge layuka takwas zan samu 0.08. Kaga ya fi rabin dala kenan. Idan na buga wasa na goge layuka guda takwas ta hanyar jera bulullukan nan, zan samu 0.08. Zaka iya danna idan ya nuna bai nuna maka times 4 din ba, idan zai iya nuna maka 0.08 din, sai ka je ka ga layuka nawa ake so goge. Amma idan ya nuna maka times 4, so layuka takwas ne ake so ka goge. So misali, kamar yadda nuna ma a nan gurin, ga nan 0.08. Idan na danna akai kamar haka, misali bayan sauri in danna kafin ya koma. Idan na danna akai kamar haka, ga nan ya ce in clearing, okay, layuka ma bakwai ne kamar da kuke gani. So ya ce in goge layuka bakwai zan yi winning na 0.08.
Kaga ya fi rabin dala kenan. So zan zo in danna akan "Got it" nan. Abin da zan yi shine, yanzu zan zo in goge layuka bakwai ake so in goge. Misali, a nan gurin zan dinga sassaita wasan. Misali, zan bar shi a nan gurin. Misali, zan dan dinga saita, ina so in goge ne kamar layuka bakwai din da ka bani. Kawai sai in zo in danna akai kamar haka. Misali, zan dinga danna wannan abin idan domin ya bani irin daidai da abin da nake bukata. So ga nan za su dinga ɗaukan wannan coins din na sama wanda na ce muku ana amfani da shi wajen kyauta. So zan zo in saka shi a nan gurin kamar haka. Sai in zo in ƙara ɗaukan wannan. Ina so in jera wasan ne domin ya tafi mu normal. So a misali, zan zo in abin nan, wannan baran ajiye shi a nan gurin kamar da kuke. So ga nan zan zo in haka, zan zo in yi haka ko. So wannan zan maida shi sama, wannan sai na maida shi a nan gurin. So idan na maida shi a nan gurin kamar da gani, zan zo in ƙara sassaitawa. So bayan na saita shi a haka, sai na nemo mai irin guda ɗaya ɗaya. So bara mu gani. So kamar da gani, na skipping na bidiyon, na tsaya na tsara yadda zan ci wannan 0.08 din. Kawai zan zo in saka wannan kamar haka. Ga nan kamar da gani, a tashi ɗaya ake suka clearing na wannan layuka bakwai din. In kuka duba, ga nan, so ya kai layuka huɗu, biyar, shida, bakwai. Sai in danna akai kamar haka. So ga nan zai ce "Amazing". Shikenan, ga na samu wannan coins din guda 400,000. Wannan coins din, za ku ga coins din ga nan ya riga ya ƙara. Ana kyauta ne da shi ta ɓangaren live. Maybe idan danna akan coins din kamar da gani, ga nan a yadda suka kiyasta ya kai dala 2 da 2.16, dala 2 da wani, ya fi dala 2 da rabi, 2.61 kamar da gani. So a wajen kyauta, misali a yanzu dai basu ba dama a cire shi ba, amma shi wannan zamu iya mu cire shi, wannan a gems din kamar da gani. Wannan gems din zamu iya mu cire shi kamar yadda kuke gani. So yadda ake shine, misali yadda ake tare shi kuma wannan gems din kamar haka, zaka dawo ɓangaren referring kamar haka. Wannan referral din, idan ka zo ɓangaren referral ɗin nan kamar da kuke gani, zaka zo kai copy na wannan link din kamar haka. Duk wanda ka gayyata zaka samu a gems guda 10,000. Gems guda 10,000 kuma daidai yake da dala 1. Kamar yadda kai register, kai verify, a kai wannan face verification din, ka zo ɓangaren game kana wasa, kai ma haka zaka nuna wa mutane su suna yin irin. Za su yi review na tsawon 24 hours. Idan suka duba suka ga inviting din naka active ne, so za su saka maka wannan reward din guda dubu goma goma. Amma ya danganta da yanayin activity din da mutum yayi. Misali, ya danganta da yanayin activity din da mutum yayi. Idan mutum ya iya face verification, bai zo yayi ɓangaren blog din nan wajen game ba, bai buga wasa ba, so za su duba su ga cewa za su baka reward daidai da yanayin aikin da ya kai. Amma garanti ana samun gems guda 10,000 ne daidai da dala 1 nan kamar. So idan na ɓangaren game kamar haka, zan zo in danna akan wannan alama ta wallet. So masu fuskantar matsala wajen withdraw, misali idan baka yi face verification ba, ka zo ka danna akan withdraw button din nan, zai buƙaci kai wannan face verification din. Dole kai wannan face verification din kafin ka iya withdraw kamar da gani. So a za ka creating na Met wallet. So na san da cewa wasu ba su iya creating na Met wallet ba. Kamar yadda muka creating na Met wallet a Jimgala, kuma za ku bi wannan step din da ake bi, za ku creating na Met wallet. Amma anan zan mana bayani, kasancewar bayanan ya sha bamban. Misali idan kai amfani da wannan email a wajen Jimgala, so dole ka nemi wani email ka sake creating na wata Met wallet din. Sannan kuma idan ka je withdraw wajen, misali idan na shiga ɓangaren Met wallet din kamar haka, idan baka san yadda ake buɗe Met wallet din ba, kawai email ne zaka sa, za su tura maka OTP a wannan email. Kawai sai ka kirkira password ka saka, shikenan ka yi creating na Met wallet. Abin da ya rage maka shine sai ka zo ka yi linking na account number wanda za ka yi amfani da shi wajen cire kuɗi, ko kuma ka yi linking na wallet a irin TRC 20 ɗin nan wanda za ka yi amfani da shi wajen cire kuɗi. Misali, bari in login na account ɗina kamar da gani. So kamar da gani, na riga na yi withdraw. Abin da ya rage maka, idan ya shigo daga cikin Met wallet naka kamar haka, zaka zo ka danna akan cash out ɗin nan, sai ka zo ka yi linking na account naka. Zaka zo ka danna akan bank ɗin nan kamar haka. So za ku yi amfani da irin First Bank ko UBA da dai sauransu. Misali, bayanan banki idan ka yi amfani da shi a Jimgala, so suna ganewa. Misali, idan ka yi amfani da First Bank ko kuma UBA, so ka nemi wani banki ko da na abokinka ne kai linking. Sannan kuma a wajen bayanan naka, idan kasance ya kai ka kasance bayanan naka ya dan sha bamban. Idan misali na abokinka za ka yi, misali idan da na abokinka za ka yi amfani da shi, so a wajen basic level ɗin nan za ka zo ka yi editing na bayanan abokinka, sai ka sa first name nashi, in yana da middle name ka sa last name da sauransu, sai ka yi cike domin kada a samu matsala a wajen withdraw din. Bayanan account nashi din, sunan account nashi da sunan ƙarshe. Idan yana da middle name shi ma sai ka sa mai, sai ka withdraw naka kai tsaye, za ka ga ya shiga successfully. Amma idan ka ce za ka yi amfani da bayan account ɗin da kai linking na Jimgala da kuma wanda za ka yi amfani da shi a wannan Block Booster din, so suna ganewa. So muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village. Idan tambaya, ajiye a comment section. Sai idan mu haɗu da ku a bidiyo na gaba, mu huta lafiya.
Let the